Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar wanda a yanzu haka ya kamata ya tsaya ya saurari dukkan rahotannin da suke faruwa daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka asiri ya tonu ana shigo da makamai daga ƙasar Mali da Burkina Faso zuwa ƙasar Nijar ta cikin jirgin ruwan ƙasa, wanda a yanzu haka asirinsu ya fara tonuwa, kamar yadda a yanzu haka har ƙwayoyi ake shigowa da su cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ta cikin jirgin ruwan ƙasa, wanda a yanzu haka za mu saka muku cikakken rahoton domin ku saurara ku ji dukkan abin da yake faruwa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurari cikakken rahoton nan akan abubuwan da suke faruwa tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda a yanzu haka an bayyana cewa ana shigo da makamai ta cikin jirgin ruwan ƙasa zuwa ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka an bayyana cewa daga ƙasar Mali yake da Burkina Faso. Wanda a yanzu haka cikakken rahoton za mu saka muku ku saurara ku ji yadda labarin ya kasance da yadda asirinsu ya tonu akan shigo da makaman da kuma ƙwayayyaki ta cikin jirgin ƙasa. Ga cikakken rahoton ka saurara domin za ka ji yadda rahoton ya kasance a dangane da lamarin.
Assalamu alaikum, Dr. Malam Hassan, barka da wayewar sahiya ta Litinin 15 ga watan Julai 2024. Alhaji Dauda Tankama ne, President na Adrodep Association de Development, mataimakin haɗaɗɗen ƙungiyar hula na MNSP, Mouvement National pour la Sauvegarde de la Patrie. Malam Hassan, ina da sako da nake son ku aika min ga 'yan uwana 'yan Nijar na cikin ƙasa da ƙetare, wanda nake kira na farko, ina kira a ci gaba da addu'o'i da alkunut da neman kariya wajen mai kowa mai komi. Allah ya kare ƙasar mu Nijar, ya kare magabatan mu na CNSP, ya kare shugaban ƙasar mu Janar Abdurrahman Tchiani. Me yasa nika haka nan? An gama ma Nijar kai, saboda Nijar tana kokowa da ƙungiyar NATO, ƙungiyar Turai take kokowa, tunda in ka diba an kori horon shi, an kuma amshe mata lasisi na gina Imararin. Imararin duk duniya wannan wurin ne take takama da shi na hidda ƙarhin uranium. An ka kore sojan Amerika. Amerika duk duniya wanga bazikin na agar shi take takama da shi. Aka zo aka kore ta sojanta. Canada aka zo aka amshe mata lasisi na haka uranium. Almai ta zo nan tana son a gyara a sake yarjejeniya na abin da sojan suka yi musu shari'a ta Ingila, Almai aka ce nan za a musu, suka ce su ma sun kwashi kayansu. Kenan CNSP a ƙarƙashin jagorancin Janar Ibrahim Tchiani ƙasar NATO ce suke kokowa da ita. Shi yasa ne ce ai addu'a, gaman kai yayi yawa da ƙetare da nan cikin gida, a yi addu'a duk wanda ke mugu mai ajanda aljihu, a yi addu'a Allah ya muna maganin shi kowane ne. Me yasa na ga hakan? Ga irin abin da suke faruwa yanzu, kahohin watsa labaru kuna gani zancen hari da aka kai kutukale, mutane suka ɗora kar da abin da ba shi ba, ana kar da ƙarya, an kashe sojinmu, an buɗe gidan kasu, an yi wane ne, alhali duka ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ba sojin Nijar aka kashe ba, 'yan ta'adda ne suka zo kuma daga nesa ne aka yi amfani da makami mai zuwa nesa aka yi maganin su. A su ne aka kashe, ba sojin Nijar aka kashe ba. Aka tada mu ƙwayoyin sojoji hankali, aka tada mana hankali, alhali ba haka nan ba ne. Na biyu, kuna jin nan wajen ta wajen Ibrahim da ina an ce an kai hari an yi duka cikin kawai watsa labaru muke samun su da nan cikin réseaux sociaux.
To abin da nake so 'yan Nijar mu gane da nace ina sako ga 'yan uwana 'yan Nijar nake tare na cikin Nijar nake tare, saboda mu gane cewa ƙasa gaba mu da wata ƙasa in ba ita ba. Da muka ce da masallacin Juma'a da masallaci na unguwa a tashi ayi alƙunuta ayi addu'o'i ga ƙasarmu da shugabanninmu, Allah ya kare mana su. Sun zo ba dan kansu ba, dan mu suka zo Nijar, dan a hiddo Nijar daga ramin da ta shiga, daga mulkin mallaka, a hiddo ta daga arzikinta da ake mallaka, ana kashin dankali, ana ba mai kaza yana samun kai. Shine muke ta ku tashi mai addu'o'i. Akwai mutane suke mana saɓala takalmi. Mutanen farko su ne waɗanda suke cikin sarbisar ma'aikata ma'aikata, waɗanda tun da aka yi juyin mulki suna nan, ministar ministar, direction direction, in kuka ɗauka gubernura, mairie, duka suna nan, manyan kaɗai aka yi da su suna nan ƙasa. Da ire-iren su ne ake saɓala takalmi, sai a zo a ga mai biro guda ana suka lamirin CNSP. In ma wata takarda ka zo nema aka gane kana goyon bayan CNSP, to wannan takarda ba ta wucewa. Wannan mutane su ne na farko wanda har yanzu suna nan suna kokowa tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya dawo. Mutane na biyu wa'anda suka yi aiki tare da Amerika ko da horon shi da kin ƙasa sai da aka kora, wanda kuma suke cikin ONG, ƙungiyoyi wanda su kuɗi suke hitowa daga can, su ma suna nan suna rubuce-rubuce suke kokowa a mai da hannu agogo baya. Mutane na uku, ƴan uwanmu ƴan jarida. Akwai gidan radiyo biyu wanda muke son ya ma Nijar adalci, ya ma talakan Nijar adalci, ya ma CNSP adalci, musamman gidan radiyon BBC. Suna ana aika musu rahoto na ƙarya suna wallafawa, wakilan nasu ma wasu ba cikin ƙasa gaske ba, kuma ba duka ne ba. Akwai wanda suke adalci, akwai wanda ba su adalci. Wannan shari'a ba ni da yanke ta ba, ku ƴan ƙasa kun sani, kuna sauraren wani rahoto da aka aika kun san ba na gaskiya ba ne. Akwai gidan radiyon Deutsche Welle, su ma suna da mutane adillai suna nan Yamai wanda suna aika rahotonsu bisa gaskiya, kuma wasu suna nan kuma suna aika shi ba bisa gaskiya ba. Na san rahotanni da yawa wanda aka aika ba bisa gaskiya ba. To ire-iren wannan dalilin ne ya samu ga ce a yi addu'a. Kuma wani gidajen radiyo da na faɗi ya kamata su ma Nijar adalci. BBC ba ta yiwa a ce wai an kori Bazoum saboda ta'addanci, kuma yanzu yana nan tun da suka hau shekara guda ba su yi komi ba, CNSP ba aikin da ta yi wurin matsalar tsaro. To, in mai faɗi ya saki hanya, mai saurare bai saki hanya. Muna son a ma ƙasar mu adalci, a ma al'ummar Nijar adalci. Kuma ba mu da wata ƙasa in ba nan ba. Duk yadda zaka kama ma horon shi aiki ko America ko Jamus ko Almanya ko ina, ba dai a maka gwamnan Paris, ba a maka gwamnan Jamus, ba a maka gwamnan Ingila, ba a maka gwamnan New York. Don haka mu tsaya mu ma ƙasar mu adalci, mu ma Nijar adalci. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka. To a gurguje ‘yan uwa musulmi, kun ji bayanin Alhaji Tankama, a Dauda Tankama. Kenan zai yi ta'aliki akan abubuwa guda uku, zan ɗauko yi bayani akan su waɗanda ya yi magana a gurguje.
To madalla, ga sanarwa nan dai, shi wannan bawan Allah dai yana cewa can suke dai kamar can wajen Tilaberi nan wajen ginin zinariya. To ya ce miyagun mutanen nan shi dai da cikinsu ne ya gudu, ya ce kuma da na Mali da na Burkina da na Benin, duka Benin ne suke gamiya. Ya ce duka wuri guda dan tambaye sun kai to kakana mutane gai suna samun kayan aiki. Ya ce duka Benin na yanzu aka sauke kayan aiki. Benin na aka sauke abin halbe-halbe da komi da komi na kayan aiki, Benin na aka sauke. Ya ce in an ka kewaya da su, ya ce ma'aikanta a yi ƙoƙari magana ta kai ga ma'aikanta a gaya musu. Jiragen ruwa masu hitowa da Lolo, Lolo na nan in ka hita da Malanville ka tayi can wajen Madikale, Lolo na can sama da can ruwa ga hito. Duk jiragen da sun kai to daga Lolo sun ka ɗauko wanga san su zuwa yi wajen Yamai. Ya ce a diba ƙasan jirgi, kayan in sun ka sa su sai su kulle su, su ɗarme su ƙasan jirgi. Jirgi na nan ko ma'aikanta sun tsaye da jirgin ba su ganin komi cikin jirgin, amma kayan na nan cikin ruwa ɗarme, jirgin yana tahiya. Tunda kaya masu nauyi na abin da ya shahi harsashe da sauransu, kun gani nauyi gare su kenan, suna nan kamar duci tsambale cikin ruwa, jirgin yana tahiya yana jaye da su. Su ya ce kuma wani bi kuma katako, jirgin katako wanda duk ya taimaka Malanville ya taɓa shiga jirgi ya ketara yana gani ƙasan nan ai kamar maciya ya kai can inda ruwan nan ga taruwa. To ya ce akwai inda suka iya su sa kayan sai su jera katakin ne da sama sai su sa kusa su buge. In ka gani sai ka ga katako ba ka ganin komi, amma kayan suna nan ƙasan katako. Don kamar sanarwa ce duk wani wanda da ya san yana da wani ma'aikanci Bakin ruwa, wani maren, wani menene, waɗanda an nan ga kula da security ɗin Niger bakin ruwa, vocal ɗin ga yi ƙoƙari ya kai gare shi, ya ce su yi ƙoƙari ma'aikata na Niger da sun tsaye da jirgi ko sun gane Congo, su yi ƙoƙarin su diba ƙasan jirgi. Wata waya irin wagga waya ta gina, a yi mata wani crochet a lankayo ƙarƙashin jirgin nan, in an shegiya an jawo kan za a gani abin za a gani, in ba su da komi kuma za a gani.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka kai ma mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da muka kawo maka. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.